Yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta, annabin rahma, manzan tsira, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suke kwaikwayon ayyuka irin nasa har ranar tashin alkiyama. Ina shaidawa babu abin ɗayantawa da bauta sai Allah maɗaukakin sarki, ɗaya ɗayan sarkin da ba shi da na biyu. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzansa ne, kuma Allah ya turo shi da gaskiya da shiriya domin ya bayyana wannan gaskiyar da shiriya akan dukkanin wani addinin da ke ba wani, akan dukkanin wani addinin da ba shi ba, ko da kuwa kafirai da mushrikai ba sa so. Ya Allah, ka ƙara yaddarka da darajarka ga almajiran manzanka, sahabbai masu tsarki masu alfarma. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na rayuwar sahabbai. Idan ana biye da mu, mun yi wata tambaya a shirin da ya gabata kuma muna ƙoƙarin amsa ta lokaci ya halinsa. Shine batun shin a cikin mala'iku akwai sahabbai ko babu? Wanda ya ce malamai sun yi bayani suke cewa wannan matsalar za a ɗora bayaninta ne akan shin shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ɗoro akan mala'iku ko ba ta ɗoro a kanta ba. Bayanan da yawa daga cikin malamai suna tabbatar da cewa su Allah bai kallafa musu bin shari'ar manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka kawai matsayar ita ce bal ibadun mukramun, bayi ne masu girma maɗaukaka wanda Allah jalla wa'ala ya halicce su daga haske, kowanne yana da sifa irin tasa da ta dace da shi, kuma ba sa saba wa Allah jalla wa'ala duk cikin umarnin da ya yi musu, kuma duk umarni kawai suke sauraro a ba su umarni kuma su ɗauka. Tambaya ta biyu, to a cikin aljanu ana iya samun sahabbai? Malamai suka ce idan muka kalli dalilai na Alƙur'ani da sunna, za mu ga akwai dalilai da suke bayanin cewa ba a ɗauke musu bin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba a ɗauke musu imani da Alƙur'ani ba. Ma'ana yadda ya wajaba ni da nake ɗan adam da kai da kake ɗan adam, ke da kike ‘yar adam, ya wajaba ki biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ki imani da Alƙur'ani, to kazalika ya wajaba aljani shi ma ya imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da suka kafa hujja suka ce ba gashi ba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya je ya karantar da su Alƙur'ani. Suka ce ai da bai wajaba su imani da shi ba, da ba za a tura shi wurinsu ba. Allah jalla wa ala yake cewa wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Allah jalla wa ala yana tuna wa manzansa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kuma yana umarta sai gaya wa al'umma cewa yayin da muka turo maka wata tawaga ta aljanu suka zo suna sauraron Alƙur'ani, da suka zo suka ji ƙira'a irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ku yi kawai, ku yi kurum, ku yi shiru, ku saurara ku ji. Ana kammala karanta Alƙur'ani sai suka juya suka shiga cikin mutanensu suna gargaɗi. Ma'ana sai suka fara da'awa. Na haka ake so idan ka sami ilimi, idan ka gane wata gaskiya, to kakka bari kai kaɗai gaskiyar taimaka amfani, yaɗa ta cikin al'umma, ka kira mutane zuwa ga wannan alkhairin. Domin duk wanda ya kira al'umma ga wata shiriya, to Allah yana bashi kwatankwacin ladan wanda ya aiki da shiriyar tasa ba tare da an rage mai komai ba a cikin ladansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Malamai suka ce wannan ayat tana tabbatar da cewa sun ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi imani da shi, gashi har sun shiga suna da'awa. Aya ta biyu da malamai suka kafa hujja da ita shine ayar farko ta cikin suratul Jin. Qaulullahi jalla wa ala: qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. Allah jalla wa ala ya ce, ya Rasulallah, ka ce an mun wahayi wani tsagi na aljanu sun saurara alƙur'ani mai girma a yayin da nake karanta, sai suka ce, martaninsu dangane da wannan alƙur'ani, sai suka ce kai mun ji wani abin karantawa mai ban mamaki. Allahu akbar. Haka alƙur'ani yake, yan uwa masu albarka. Duk sanda aka saurare shi da buɗaɗɗiyar zuciya, aka kasa kunne, to sai ya shiga cikin zuciya, sai ya tasiri, sai ya canja tunani. Domin gagaraba ne littafi ne mai ban mamaki, littafi ne da yake tsage gaskiya, yake rarrabe ta, za ka gane meye gaskiyar, meye ɓatar. Littafi ne na shiriya, littafi ne wanda abubuwa na ban mamakinsa ba sa yankewa. Da aljanu suka buɗe zuciyarsu, kalli hatsabibanci irin na aljani, amma zuciyar tasa da ya buɗe ta, yayi mata sauraro, yayi wa alƙur'ani sauraro na amfanuwa, sai alƙur'anin ya amfane shi. To shi yasa dama ai alƙur'anin baya yin tasiri sai idan an samu sharuɗan tasirinsa, kamar yadda Allah ya ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lalle a cikin wannan ambato da akai akwai tunatarwa da wa'azantarwa da izina, amma ba kowa ne wannan zai mai amfani ba, sai wanda ke da rayayyar zuciya, buɗaɗɗiyar zuciya, wadda take shirye take da ta karɓa, wadda bata mutu ba, ba a rufe ta ba. Aw alqa sam'a, ko kuma ya kasa kunne yake sauraro, sauraro irin na mai neman gaskiya, wa huwa shahid, kuma ya kasance zuciyarsa tana halarci sanda ake maganar. Amma wanda zai rufe zuciyarsa, wanda yake ganin cewa shiriyar ba ta cikin shari'a, tana cikin wani tsari na daban, to kaga wannan ba lalle ne ya ci gajiya ba ko ya amfana. Idan muka koma ayar, aljanu dai sai suke cewa alƙur'anin nan ko abin karanta wannan yahdi ila rushd, yana shiryawa zuwa, yana kaiwa ga shirya. Fa'amanna bihi, sai suka ce mun yi imani da shi. Kaga nan ƙarara sun nuna cewa ma sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda a waccan ayar a baya can suratul Ahqaf suke cewa ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanenmu ku amsa kiran mai shela daga Allah, wa aminu bih, ku yi imani da shi, yaghfir lakum, zai gafarta muku. Allah jalla wa ala zai gafarta muku. Kamar yadda malamai sun kafa hujja da hadisai da suka zo cikin sunna, kamar hadisin da ya zo cikin sahihain a riwayar Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an fifita ni akan annabawan da suka gabace ni da ta'adu guda biyar, da ko ka ce da fifiko guda biyar. Fuddiltu alal anbiya'i bi khamsin. Allah Maɗaukakin sarki ya bani daraja ɗoriya akan irin darajar da ya bawa ragowar annabawa da abubuwa guda biyar. Mana da za a tambaye ka da me manza Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita shi akan ragowar annaba, to wayannan biyar din zaka faɗa. Wanda daga cikin biyar din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bu'ithtu ila al-khalqi kaffa, a ɗaya daga cikin lafuzzansa, an turo ni ga halitta baki ɗaya. A nan ya zo da lafazin wa bu'ithtu ila nasi kaffa, an turo ni ga mutane baki ɗaya. Kenan bisa riwayar bu'ithtu ila nasi kaffa, sai ya zama cewa maimakon Annabi Musa da aka turo shi ga Banu Isra'il ko ragowar anbiya'u Banu Isra'il kamar irin su Annabi Isa, irin su Annabi Yahya, kaga wannan ga anbiya'u Banu Isra'il aka abin nan aka turo shi, ko kuma ragowar wasu al'ummatai irin su ashabu Madiyan, irin su kaza da sauransu. Shi maimakon a kawwame wata al'umma daban sai aka turo shi ga mutane baki ɗaya. Amma mun ɗauki riwayar an turo ni ga halitta baki ɗaya, To a nan sai ya ɗauka ana nufin mutum da aljan, bisa la'akari da wayancan ayoyin da aka ambata. Kenan in wannan bayani namu ya samu gindin zama, 'yan uwa masu albarka, sai mu ce to lallai kenan akan iya samun sahabbai a cikin me, cikin aljanu, waɗanda kaga duka wannan yana daɗa ƙarfafar cewa sanin iya adadinsu ɗin abu ne wanda zai yi wahala. Masu kallon mu, ga wata tambayar: waɗanne hanyoyi malamai suke bi su gane cewa wane sahabi ne? Waɗanne hanyoyi ne ake bin su a gane cewa wane sahabi ne? To hanyoyin suna da yawa. A jimlace, akwai hanya wadda babu saɓani a cikinta kwata-kwata, kowa da kowa an haɗu. In ka so ka ce kusan kowa ya gamsu cewa wato wane sahabi ne, sai fa wanda ya fanɗare, wanda ba a yin izina da shi, wannan shi ake kira tawaturi. Akwai kuma mashahuranci, shi ake kira ashuhra. Shi ake kira ashuhra. Na uku, wani sahabi wanda aka tabbatar da sahabbancin sai wa waninsa shaida ya ce wani sahabi ne. Wannan ita ma hanya ce da za a iya gane sahabbanci. Sai dai yan uwa masu albarka, lokacin yayi halinsa, nan za mu dasa aya. A wani sabon shirin za ku ji mu da ɗaurayar hanyoyin da malamai suka yi fashin baƙin yadda ake bi a gane wane ne sahabi, insha Allahu ta'ala. Kafin wannan lokaci, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.